Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da wannan taɓon na wasa mai sauya launi, mai yin abubuwa iri daban-daban, wanda ake kira Thinking Putty a turance. Gashi nan ina tafe muku da shi yau kala daban-daban har kala guda bakwai. Akwai masu riƙe mayan ƙarfe, akwai su kore, akwai su blue, akwai gasu nan dai kala-kala, kowanne da sunan shi. Akwai mai ruwan gwal. Dukkaninsu yau za mu yi wani gwaji wanda na san cewa zai ƙayatar da ku sosai. Wato ga su nan guda bakwai. Abin da za mu yi a yau ba nuna muku su za mu yi ba kamar yadda muka saba yi a bidiyoyinmu na baya. Mun riga mun yi wannan. A yau za mu haɗa waɗannan taɓin guda bakwai gaba ɗayansu guri ɗaya a cikin wannan abin markaɗen. Za mu markaɗe su tare, sannan bayan mun markaɗe su tare sai mu ga wai shin me zai koma, taya me zai koma. Za mu ga sabon yadda zai koma. Sannan kuma shin ina son ku yi tunani, shin idan muka yi haka zai ci gaba da yin abubuwan da kowannensu guda ɗaya yake yi? Shin zai dinga riƙe mayan ƙarfe? Sannan kuma shin in an saka shi a ruwa zai sauya launi kamar yadda sauran suke yi? Abin da za mu gwada kenan a yau, kuma da fatan kuna jin daɗin bidiyon yadda nake jin daɗin yin sa. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu samu abin markaɗenmu wanda mun riga mun shirya shi, ga shi nan a kusa da mu. Sannan za mu dinga ciro ɗan kaɗan daga cikin kowanne a cikin waɗannan taɓon wasa muna sakawa a ciki. Za mu fara da wannan, za ku gan shi blue ne mai turuwa, sannan kuma yana da mayan ƙarfe, wato yana riƙe mayan ƙarfe kenan. To amma dole ne mu cire mayan ƙarfen, ba za mu saka da mayan ƙarfen ba. Ga shi nan mun ɗan ciri kaɗan sai mu saka a cikin abin markaɗenmu. Bayan shi sai kuma wannan mai launin mai, shi ma za mu ɗan cire shi kaɗan mu saka a ciki. To daga shi kuma sai na gaba. Daga shi sai na gaba shi kuma mai launin ruwan gwal. Za ku ga cewa yana da kyau wannan sosai, kuma ina matuƙar son shi saboda yana da kyau, ruwan gwal ne kuma akwai ɗan barbaɗin gwal ɗin a ciki haka kamar haka. To ban da shi kuma sai wannan shi kuma ja ne mai ɗan sheƙi-sheƙi a ciki haka shi ma. Kamar yadda muka yi sauran shi ma za mu ɗan gutsuri kaɗan mu saka. To yanzu dai ga shi nan mun saka guda huɗu, saura guda uku kenan. Na gaba shi ne wannan ruwan lemo, ga shi nan shi ma za mu ɗan gutsuri kaɗan mu saka. Sai kuma na gaba dai ga shi nan shi ma mai mayan ƙarfe ne wannan, baƙi ne, amma shi ma yana kama mayan ƙarfe, shi ma za mu saka shi a ciki. Sai na ƙarshe, shi ma ga shi nan dai ruwan hoda ne amma mai matuƙar turuwa kuma yana ɗan sheƙi-sheƙi shi ma a ciki. To ga shi nan dai gaba ɗaya taɓonmu guda launi guda bakwai. Gaskiya ban sani ba ko wannan abu zai yi, ni dai na ce zan gwada kawai. Ban sani ba zai yi ba zai yi ba, amma dai bari mu gwada mu gani ko? Za mu gwada mu niƙa shi mu gani shin zai niƙu. In ya yi to, in bai yi ba kuma dai mun gwada. To kamar da kuke gani dai kamar yana yi, ga shi nan yana niƙuwa.
Shi nan yana niƙuwa. In kun duba za ku ga cewa abin niƙan ya yayyanka shi ya zama ‘yan mili-mili haka. To za mu ci gaba da yi dai mu gani iya yanda zai yayyanku, saboda da alama ba zai markaɗu ba. Ba abin da zai iya markaɗuwa ba ne, amma kuma zai taimaka mana wajen rage masa girma sosai wajen yayyanka shi ƙanana-ƙanana kamar yadda kuke gani. Haka za mu ta yi dai har sai mun samu yadda muke so tukunna, sai mu fito da shi gaba ɗaya. Idan muka fito da shi gaba ɗaya, da kanmu za mu yi amfani da hannu wajen haɗe shi, sai mu dunƙule shi. To ga shi nan dai yana ta niƙuwa, mun ba shi wuta sosai. To kun ga dai, ina ganin iya yanda zai iya yi kenan, saboda haka za mu fito da shi daga cikin wannan kofin abin markaɗenmu. Za mu hahhaɗe shi, mu dunƙule shi tukunna, sai mu yi amfani da hannunmu wajen harhaɗe shi kamar yadda kuke gani. Ga shi nan muna harhaɗe shi. To ko daga yanzu ma za ku ga cewa gaskiya ya ba da launi mai matuƙar kyau. Ga shi nan ya yi launi kala-kala, kuma ni dai ya min kyau. Ga shi nan kamar wani bakan gizo haka, in ba don launukan ba na bakan gizo ba ne ba, amma gaskiya ya yi kyau sosai, ya yi layi-layi. Sannan ga wannan ɗan hatsa-hatsan na ruwan gwal ɗin nan duk ga shi nan a ciki. Kuma ni dai gaskiya abin da ya ƙayatar da ni, ya yi kyau. Kamar ma dai mun haɗa namu ne daban, mun haɗa namu na musamman na tashar mu. Wannan taɓo namu ne na musamman da muka haɗa. Za mu gwada mu gani ko shin shi ma yana riƙe mayen ƙarfe kamar yadda biyu daga ciki suke riƙe mayen ƙarfe, shin yana riƙewa? To kamar yadda kuke gani dai, har yanzu yana riƙe mayen ƙarfe. Ga shi nan yana riƙe mayen ƙarfe kamar yadda kuke gani. Za mu ci gaba da harhaɗa shi mu ga wani launi zai bayar, tunda in muka ci gaba da haɗawa zai ƙara sake launi ne. Muna haɗa shi yana ƙara haɗuwa, yana ba da launi guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu ya ɗan yi baƙi, ya koma kamar blue mai turuwa sosai. Sannan idan in kuka buɗe shi za ku ga ya yi kamar sararin samaniya haka da daddare da taurari haka. To yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu gwada mu gani shin an saka shi a ruwa zai sauya launi. Ga ruwanmu na zafi da kuma na mai ɗumi da kuma na sanyi. Za mu gwada mu gani shin in an sanya shi a cikin wannan ruwa zai sauya launi kamar sauran yadda suke yi. To kamar yadda kuke gani dai, da alama ba zai, ya daina sauya launi saboda mun yi haɗe-haɗe da yawa. Kowannen su da idan aka saka su a ruwa za su sauya launi, amma da muka haɗa su gaba ɗaya ga shi nan sai ya daina sauya launi. Sauya launi ɗan kaɗan ne kawai, ba ma iya gani. Duk da cewa yana riƙe mayen ƙarfe, baya sauya launi. To abin da gwajinmu kenan ya nuna mana. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki, sannan ku jinjina mana. Mun gode kuma sai anjima.